Kamin haka nan akwai wani abu da yake mana ƙaiƙayi, zan rihe da shi wajen gayin huɗuban nan. Kuma saƙo ne zuwa ga ita ƙasa saboda na kawo zancenta. ‘Yan uwa musulmi, ina jin damuwa lokacin da nake ganin wato mutumin da yake enseignant ne, koyawa yake yi, gwamnati ce ta ɗauke shi ya karantar, shi ne aikin shi a duniya. Amma gwamnati, shi ya ma gwamnati uzuri cewa ba ta da kuɗi, ba ta samu ta mai biya ba. Amma ita gwamnati ta ƙi mai uzuri. Me yasa na ce ta ƙi mai uzuri? Domin saboda in lokacin yanke ruwa gidan shi ya zo, yankewa suke, ko ba haka nan ba ne? In lokacin yanke wuta ya zo gidan shi, zuwa suke su yanke. Anya ya dace a ce wannan ma'aikaci ne na gwamnati, ƙarƙashin gwamnati yake aiki? Can baya mun fahimta, domin an ce ruwa da wuta ba ƙarƙashin gwamnati suke ba, to amma yanzu ha, yanzu ruwa da wuta sun dawo ƙarƙashin gwamnati. Amma sai ka ga mutum ma'aikacin gwamnati ne, yau wata ya kai mashi kusan lesankande ba a biya shi ba. Ba a biya shi ba, yana nan yana haƙuri, bai yi bori ba, bai gai baƙan magana ba. Wasu ma masu hankali sun san cewa gwamnati tana cikin larura, suna mata uzuri, sun yarda ba matsala. Duk bashishshikan rayuwarsu suna nan a kansu, amma kuma abin takaici da baƙin ciki, yana kallo yana zaune, sai a zo a yanke mai ruwa, sai a zo a yanke mai wuta. Kai, wallahi wanga ya dace a ce gwamnati ta gyara shi. Mu da ba mu aikin gwamnati babu matsala, a yanke mamu ruwa, a yanke mamu wuta duk lokacin da lokaci ya kai. A yanke, ba yanke ba, a kurme ma duka. Amma wanda aka ce shi wannan ma'aikacin gwamnati ne, ke gwamnati ke kika ɗauke shi, ke kike biyan shi, to billahi lazi baki biya shi ba. Kyau da baki da abin da zaki biyan shi, ya yarda ya saurara, ɗan ƙasa ne mai ɗa'a. To eske daidai ne kuma a ce ga wani kamfani nan wanda al'umma take amfanuwa da shi na gwamnati ne, kuma sannan shi bai saurara ma ma'aikatan gwamnati? Babu tsari wannan ɓangaren na a ce a ɗan ɗaga masu ma'aikata ƙafa. To nan na yi magana kan ma'aikata, amma wannan maganai faɗi gare ta. Don ba ta tsaya kan ma'aikata ba. Mu can baya kamin kamfanin ruwa da wuta su zama na gwamnati, mun hi jin daɗin sha'anin. Ko ba haka nan ba ne? Sai ka tara ‘yar takardarka guda uku, ko ma ko sauran ƙasashe ko sauran jihohi na Nijar ba haka ba ne. Nan dai jihar Maraɗi, billahi lazi, takardar ruwa sai ta kai guda uku ana saurara maka ba a yanke ba. Amma radda muka yi horin ciki muka ji an ce gwamnatin ƙasanmu, wato wannan kamfanin na ruwa ya dawo ga hannunta, muka yi murna. Ashe murna ciki za ta komawa. Yanzu takarda ɗaya da ɗaya ma, kai ba ma ɗayan ma, wata takardar rabin takarda ma ana ƙoƙarin a ƙware ka ma, ba kama ida biya ba, balantana yanzu takarda. Na rance da Allah, duk wanda ya saki takardar ruwa ɗaya sai an yanke. To ya kamata a bincika wannan. Idan su darakatocin ne ma'aikata aka canza, ya kamata su yi tsari wanda talakawa za su gane in abu ya zama na gwamnati ya fi sauƙi. Ya kamata a yi tsarin da talaka za su fahimta ƙarara cewa lokacin da abu ya zama na gwamnati ya fi sauƙi kuma talaka ya fi jin daɗi. Amma wanga tsarin, ko dai su ƙusoshin na gwamnati ba su sani ba, wasu ne suke cin karensu ba babbaka, ko kuma sun sani amma sai dai 'yan adam ne, suna da wuraren da su ma sukan iya yin kuskure. To faɗakarwa ce, idan wannan abun mai gyaruwa ne ya kamata a gyara shi. Ba ni ganin cancantar a ce lokacin da abu yake hannun ɗan kasuwa, wai talaka ya hi jin daɗi, ya hi jin sauƙi. Amma in ya dawo hannun gwamnati lokacin zai gane kuren shi. Zai ga wannan wace ba haka ba ne ba. Don haka dai nace wannan magana faɗi gare ta, ba zan faɗaɗa ta ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Muna roƙon Allah ta'ala ya kwararo alkhairori da albarkoki a cikin wannan ƙasai tamu. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, Allah ta'ala ya janye kuncin rayuwa da wahalhalun rayuwa da matsalolin rayuwa daga ƙasar mu ta Nijar. Muna roƙon Allah ya janye daga sauran ƙasashe na musulmai baki ɗaya. Dukkanin ƙasashen da suke fama da kunci da ƙangi da matsaci da takura ta rayuwa, ya Allah kai ne mai kawo sauƙi. Allah ka kawo ma al'umman musulmi sauƙi. Ya Allah ka kawo ma al'umman musulmi a faɗin duniya gaba ɗaya sauƙi da rahamarka ya arhamar rahimin ya akramal akramin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Mu tsaya da sallah.